Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Asabar 22 ga watan Jumada Thani shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 13 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiya. Kamfanin mai mai zaman kansa a Najeriya NNPC Limited ya ce ya fara gudanar da bincike domin gano wa dalilin fashewar wani bututun mai a jihar Delta. Mai magana da yawun kamfanin Andy Ode shi ne bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce zuwa yanzu sun haɗa kai da jami'an tsaro domin kai ɗauki tare da ƙoƙarin kare rayukan al'umma. Lamarin dai ya faru a ranar Laraba. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da tashin wata gobara a babban asibitin garin Rogo a jihar. Mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf Abdullahi shine bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce lamarin ya faru da misalin ƙarfe 2:30 na ranar Alhamis, wanda ya shafi wani gini a asibitin. A binciken da suka yi na farko kuma sun gano wutar lantarki ce ta haddasa gobarar, sai dai suna kan bincike domin gano dalilin gobarar da kuma asarar da aka yi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce zuwa yanzu mutane da suka karɓi bayanansu sun kai 2,685,725 wanda za a yi wa katin zaɓe. Shugaban hukumar Farfesa Joash Ojo Amupitan shi ne bayyana haka, ya ce akwai mutane 1,576,137 da suka aika bayanansu ta yanar gizo, sai mutane 1,109,588 da aka ɗauki hotunan fuskar su da yatsunsu. Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya ce ya fi ƙaunar zango ɗaya ga gwamnoni domin hakan ne zai samar da shugabanni da za su yi wa al'umma aiki. Bago ya bayyana haka ne yayin rantsar da sabbin kwamishinoni da shugabannin ƙananan hukumomi da mataimakansu a jihar. Ya buƙace su da su kasance masu aiki tuƙuru domin cika alƙawuran da ya ɗaukar wa al'ummar jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta kama wani matashi mai shekaru 30 bisa zargin hallaka wata mata da jaririnta. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Abubakar Sadiq Aliyu shine bayyana haka. Ya ce lamarin ya faru a ƙauyen Sheme da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar. Sannan ya ce lamarin ya faru bayan saɓani tsakanin matashin da matar, amma kuma suna ci gaba da gudanar da bincike a kai. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, madadin kwa da kwa suna na Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya.